Ƙasar China ta yi hacking ɗin manya-manyan mutane a ƙasar America, musamman na gwamnatin Trump, a yau yau ɗin nan, inda ta yi hacking ɗin Gmail ɗinsu da kuma satan bayanan sirrinsu, inda kuma bata ɓoye ba, ta fito kai tsaye ta ce ita ta yi hacking ɗin wannan abubuwan, wanda a yanzu haka hankalin ƙasar America ya tashi. Ƙasar China bata tsaya a nan kaɗai ba, ta ayyana yaƙi tsakanin da ƙasar America, inda aka hango manya-manyan jiragenta na ruwa tana ƙoƙarin fito da su da kuma zagaye su dukkan wasu hanyoyi wani teku na duniyar nan, wanda ta ce idan American ta isa ta yi yunƙurin kama jiragenta ko da sau ɗaya ne. Amma kuma an ga ƙasar America tana ja baya da ƙasar China, amma kuma tana ƙoƙarin fito na fito da ƙasar Rasha, a inda kuma a ƙasar Rasha tana ja baya da ƙasar America. To me yasa haka? Wa'annan mutanen ƙasashen guda uku ba za a taɓa raba su ba, kuma duk wani shiri da kuka ga sun yi da kuma wani setup da suka yi, duka suna shirye, ko kuma ce suna sane da irin halin, ko kuma ce suna sane da abin da American take yi a kansu. Shi yasa duk yadda American ta so ta ja ɗaya daga ciki, to ba za ta ja ɗayan nan ba, sai dai ta ja wanda kuma ita American ɗin bata shirya ba. Idan ba ku manta ba, yaƙin Ukraine an share sama da wajen shekara 5 zuwa 6 ana buga shi daga wannan karan, daga lokacin da aka fara yaƙin Ukraine. Kuma an hango ƙasar America da kuma ƙasashen Europe sun yi haɗin gwiwa, wanda za a iya cewa ba Ukraine ce take yaƙi da ƙasar Rasha ba, ƙasashen Europe da NATO ne suke yaƙi da ƙasar Rasha, wanda ana so a kai ƙadamin da ake so a kai shi a yanzu, saboda ƙasar ta Rasha ita ce take kusa da ƙasashen Turai. To kuma an kai kadamin da ake so a kai shi a yanzu wajen yadda za a yi fito na fito, ko kuma ce a gwabza tsakanin American da ƙasar Rasha. Kuma kwatsam lokaci ya riga ya yi, sai aka ga ƙasar American tana ƙoƙarin jawo wannan target ɗin da ta yi shi, wanda ga baki ɗaya faɗan Ukraine na zuwan shekara 6 an yi shi ne saboda wannan lokacin. Amma sai a ƙasar Rasha sai dai ta bada wani bata yunkura kamar yadda muke tunanin cewa za ta yunkura ta yi fata-fata da su ba. Amma kuma sai muka ga ƙasar Rasha, ƙasar China a yanzu tana ƙoƙarin yunkurawa ta jawo ƙasar America ta yi fito na fito da ita, wanda a yanzu haka har ta fara kaddamar da yaƙe-yaƙe da kuma satar bayanai. Ta fara yakarta ta ɓangaren satar bayanan hackers, wanda a yanzu haka ta fara yin hackers ɗin wasu manya-manyan satan bayananta da kuma tsaida mata wasu abubuwanta. Kuma ta fito kai tsaye ta ce ita ce ta yi, kuma an ga ƙasar America ɗin ta ja baki ta yi shiru, a inda kuma tana nan tana baza jiragen yaƙin ta da sojojinta akan cewa ko da America ɗin za ta yi yunkurin taɓa mata jirgin ta ɗaya, to ta shirya yaƙi tsakaninta da ita gadan-gadan. Jama'a fa, lokaci ya riga yayi, lokaci ya riga yayi, lokaci ya riga yayi. Duk inda kaga ƙasar America ta mai da hankali a wannan gurin, tana so ta yaki wannan gurin, to ku tabbatar da cewa akwai wani abin da ta taka, ko kuma akwai wani setup ɗin da ta taka, kuma lokacin da za ta balla abin ya riga yayi, wanda kuma idan har ta balle shi, tana da yaƙinin za ta samu nasara a kanta. Mun ga irin wannan abin ya faru a Venezuela, tunda an share sama da shekara 3 ƙasar America, dan ba za mu ce ƙasar mamaya ba, tana yaƙi da dakarunmu na musulunci na Palestine, ba ta taɓa samun nasara a kansu ba. Kun ga inda ƙarfi ne, za a iya cewa yadda ta yi a Venezuela za ta iya zuwa cikin Gaza ta yi wannan abun. An share sama da shekara 1 da wani abu, wanda ƙasar mamaya tana amfani da sa hannun ƙasar America ne. Za a iya cewa ƙasar America ɗin ce ma take yaƙi a Lebanon, amma bata samu nasarar da ta samu a Venezuela ba. Haka kuma ana yaƙe-yaƙe a ƙasar Yemen, wanda ƙasar America ta baza ƙarfinta a ƙasar Yemen, amma bata samu nasarar da ta samu a ƙasar Venezuela ba, saboda ba ta da bayanan sirrin su, ko kuma suna canja bayanan sirrin su ne akai-akai, ba su san asalin yadda za su yi nasara kamar yadda suka yi a Venezuela ba. Kwatsam sai aka ga sun yi a Venezuela, kuma yanzu suna ƙoƙari su yi shi a ƙasar Rasha, wanda duk da dai mun san cewa ba za su yi ba, sai dai a yi kare jini biri jini, amma mun tabbatar da cewa American ta taki wani abin take ganin cewa za ta iya samun nasara ko kuma za ta raunata ƙasar Rasha. A inda a yanzu haka sai aka ƙasar Rasha tana ja da baya, amma sai aka hango ƙasar China kuma tana ta ƙoƙarin kutsawa da kuma tsokanan American, kuma American ta ja baki ta yi shiru. Saboda haka komai zai iya kasancewa. Ku biyo mu insha Allah duk abin da yake tafiya.